Bayar za ka sallama. To yana daga cikin abin da zai taimaka ma malami wajen tsayuwa da aikin Allah da kuma tsayuwa akan gaskiya, ya zamo mu'tamidun ala nafsihi ba'da Allah, ya zamo mai dogaro akan kansa bayan Allah. Shine mai kai kwaikwayo da annabawan Allah da manzanni wajen neman na kai. Annabi Nuhu alaihi salam kafinta ne ko? Kafinta ne, wanda har lokacin yana sassaƙa jirgi, mutanensa in suka wuce shi su ce, "Ka Nuhu, ashe ka iya wannan aikin, ka bar shi kaje kana ta ɓata lokaci wajen wa'azi, da kujeru da gadaje kake wa matan mu, ai da ka samu kuɗi da yawa." Shi yace, "In taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun." Annabi Sulaiman alaihi salam me sana'arsa? Da Annabi Dawud makera ne, kuma haka bane? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ma Qurayshawa mutanen Makka kiwon dabbobi suna biyan shi. To kai shi ka zo ka rungume hannu ka ce kawai shi dai ka ci malanta. Wallahi ko dole in an taya gaskiya ka sallama. Dole ne in an taya gaskiya dole ka sallama. To Banu Isra'il irin wannan yanayin suka shiga, saboda gudun kar su rasa irin matsayi da suke samu, kar su rasa wannan ƴan kyautattaki da ake ba su, don da wannan suke rayuwa. Kuma kun ga irin wannan abin wallahi hatsari ne hatta ga ikhlasin mai aiki, hatta ga ikhlasin mai aiki. Wani malamin mu ya taɓa bamu kissar wani malami. Malamin nan yana da almajirai a garinsu, yana karantar da su. Shi aka zo aka bashi labarin wasu mutane a wani ƙauye da bai da nisa da garin da malamin yake, cewar mutanen garin sun lalace. To a lokacin akwai ƙarancin kuma malamai. Shi malamin ya ce, "A to ashe bari mu je wannan garin mu kira mutanen garin zuwa ga Allah, wataƙila za su shirya." Shi ya bar almajiransa, ya wakilta wani daga cikin ɗalibansa akan sauran. Shi ya saba burgaminsa ya kama hanya zai je wannan ƙauyen ya ma mutanen garin wa'azi. Yanzu akan hanya shi ɗan ya tare shi a cikin siffa na ɗan adam. Ya ce, "Allah gafarta malam, ina zaka je?" Ya ce, "Gari kaza zan je in ma mutanen garin wa'azi don an ce sun lalace." Shi ɗan ya ce masa, "Malam, ka koma ka bar su, Allah na ganin su. Ka je ka himmantu da kula da waɗancan almajiran naka, su da suka shirya." Ya ce, "A'a, ai wannan ba zai zama mubarrar ba, ba zai zama hujja ba. She in na je na yi wa'azin ba su karɓa ba, to she in yi aiki da hujjar malaman ashabu sabat, ma'ziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Ko wa'azin na wani she zama min uzuri ko da ba su shirya ba. In kuma Allah ya ga dama suka shirya, shikenan, fa ni'ma." Shikenan she rikici ya kace ne tsakanin malam da wannan shedanin. Ya nemi she ya hana malam tafiya da'awar ko da ta hanyar ƙarfi ne. Malam ya cacibi shedanin, ya yi sama da shi, ya buga shi a ƙasa. Aka sake komawa, ya sake ɗauka ya buga shi, da ya mai kaye uku ya bar shi a kwance, ya wuce zuwa wa'azinsa. Da yake akwai yi don Allah, akwai ikhlasi, in magana tana fita daga zuciya zuwa cikin zukata, to kai kanka kana jin yanayin ta, kasanta. Don haka da ya je yi ma mutanen wannan garin wa'azi, ce Allah ya sa suka shirya, suka karɓi wa'azinsa. Yanzu bayan ɗan lokaci ce malam ya ce, "To na baro almajirai na, zan koma." Ce ya bar su, amma matsalar shine babu mutaba, ba wanda zai ci gaba da kula da su, ba wanda zai ci gaba da bibiyar su. Yanzu bayan ya dawo aka yi kwana biyu, shedan shi ma da ya ji malam ya bar garin, shi ma shi sake koma da shi da yaransa, suka sake ziga mutanen shi da suka sake lalacewa. Yanzu da aka zo aka gaya wa malam abin da ya faru, malam ya ce, "A'a, wa in udtum udna, mu ma za mu koma mu yi wa'azi." To yanzu shi yasa aka ce in kana so ka zama da'iya wanda yake najihan a cikin da'awarsa, to ka gina da'awarka akan khutuwat guda huɗu. Khutta na farko shine da'awarka ta zamo tana da hadafi, ya zamo kana da hadaf, ka san me kake nufi, me kuma kake so ka cimmawa a cikin da'awar da kake yi. Abu na biyu, ka wa da'awarka khutta.
Da'awarka ta zamo tana da khutta da'awiyya wadda akan ta zaka tafi, kuma khuttar su zamo suna da alaƙa, ma'ana tsakanin hadafinka da khuttarka suna da alaƙa. Misali, in kana son ka je Tilaberi, kaga khattikin da zaka bi shine hanyar Tilaberi, ko ba haka ba ne? In ka hau hanyar Doso, wala shi dai ka ji ka a Zandar, kai kuma kana neman Tilaberi, saboda hanyar da ka hau ba mai zuwa inda kake nufi ba ce. Abu na uku, kai tanadin afkar da'awiyya mutanawwi'a. Kar ka riƙe wa'azi kaɗai ka ce kai duk wanda bai shirya da wa'azi ba kawai ɗan wuta ne. La'a, akwai wani ba wa'azi za ka yi mishi ba, shawara ce za ka ba shi. Kai, akwai wani shi Allah ya jarrabe shi ne da son girma kamar dola, shi abin da yake so ka ba shi girma kawai shi kenan, duk abin da ka ce mishi zai ɗauka. Kai, akwai wani ka ja aya ka ja hadisin ba zai gane ba she ka bashi. Shekaran jiya ba mun karanta Misar wanda ya zo ce ma annabi a bashi cikin dukiyar Allah ba? Kun ga ya annabi bai karanta masa aya ko ɗaya ba, bai karanta masa hadisi ba, shi ce aje a bashi. Da aka bashi ya ƙoshi ya wadata, yana koma ƙauyen su sheta da mutanen garin su ya ce aslimu fa inna Muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqa. Ku je ku musulunta, Muhammadu yana kyauta kyauta na wanda bai tsoron talauci. To kaga wa'annan dukan su afkar ne na da'awa. To shaidan ma yana da afkar mutanawwi'a wajen batar da bayin Allah. Da yayi amfani da salon ƙarfi a farko bai ci nasara ba, yanzu da malam ya sake dawowa shi ya canza salo. Shi ya sake tare malam a hanya amma da siffa daban da siffa ta farko. Yace Allah gafarta malam, za a koma karatu ne? Yace eh. Yace malam, ni ko wani bawan Allah ne mai son kyautatawa. Don haka ni a gani na malam, wa'annan mutanen tunda kaga ai ka je farko kai musu karatu, kai musu wa'azi da suka shirya, amma da yake ba mutanen kirki ba ne, shi bayan ka bar garin shi suka sake komawa bata. Kaga wa'ancan almajiran da ka baro su ne shiryayyu. Ni ina so malam ka koma ka kula da su, amma ina so in riƙa baka tallafi. Ma'ana zan maka alƙawari kullum in ka tashi da safe ka ɗaga matashin kanka zan ajiye maka dirhami ɗaya. Nan ne shi malam ya shiru ya ce dirhami, dirhami, dirhami. Ya kasa dirhami ya ga irin buƙatar da dirhami za ta iya biya. Shi ya ce kai wallahi gaskiyarka, ai Allah ma ya san na yi ƙoƙari na. Shi malam ya koma ya fasa tafiya wa'azi saboda me? Don an masa alƙawarin dirhami. Yanzu malam yana can kullum aka kawo masa labarin mutanen nan fa suna ta lalacewa, shi ya ce ku bar su, ai Allah na ganin su. Haka zuciya, kamar yadda nan a cikin karatun nan Allah maɗaukakin sarki ya ce wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan, shi ya ce wa iyaya fattaqun. Wa iyaya fattaqun na nuna cewar in har malami ya sayar da ayoyin Allah da wani ɗan abin duniya, to wannan zai sa ya rasa taqwa, wannan zai sa ya rasa me? Ya rasa tsoron Allah, ya bari yi don Allah. Yanzu shaida abin duniya ya shiga tsakanin zuciyar malam da Allah, malam yayi nisa da Allah har Allah da kansa ya fita zancen malam. Yanzu ran nan sheshe ya saba alƙawari, malam ya tashi ya daga matashin kai babu dirhami, ya ce ah, mutumin nan ko yayi mantuwa ne, to wataƙila gobe zai haɗa na yau da na goben duka ya kawo tare. Goben ma ya sake ya ɗaga babu, jibi ya ɗaga babu, gata ya ɗaga babu. Shi ce kai, bari in koma zuwa karatuna. Shi ya saba burgaminsa zai koma wa'azi. Yanzu a hanya shi shedan ya tare shi, ya ce malam ina zaka je? Ya ce wa'azi. Ya ce wallahi kai kaɗan, wallahi ba za ka je ba. Yanzu kan ba zancen lallashi. She na je ba za ka je ba, she na je ba za ka je ba. Kokuwa ta kace ne, shedanin nan ya ɗauki malam ya rama kayan farko, aka sake koma ya rama na biyu, ya rama na uku. Malam yana kwance shi tuna ce kai, waya aka yi haka? Ni a wannan wajen na taɓa danne wani mutum na bar shi a kwance da ya nemi ya hana min tafiya wannan karatun, kuma yanzu nan kai ma na haɗu da kai ka maimaita kwatankwacin abin da na yi ma wancan. Shi ya ce haba malam, yanzu ne kamata, ai ba yanzu ne kamata kai wannan tambayar ba. Wa'annan mutanen da kake zuwa kana gyarawa, Allah gafarta malam, aiki na ne. Ya zan wahala in yi aiki malam, kana zuwa kana rushe min aiki kuma ka cin sa ido? Ba zai yi ba. Shi yasa ni ma shi na ɗau mataki. Yace amma da she ka fi ƙarfi na saboda kana yi don Allah. She ni kuma na yi ƙoƙari, she na shigo da ni abin duniya ciki.
Na kwaɗaitar da zuciyarka game da wannan abin duniyan har ka sayan min da imaninka. To yanzu na tabbatar da Allah bai tare da kai ne. Nasaran da Allah ya baka a da a kaina, a yanzu kan Allah bai tare da kai, balle ya baka wannan nasara. Daga nan ne shi malam ya tuna ayan da muka karanta ɗazu ko? Innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. To shine Allah ya ce kar ku sayar da ayoyina da 'yan kuɗi kaɗan, wa iyaya fattaqun, kuma ni Allah ya kamata ku ji tsoro. To in kuka ji tsoron Allah shi kaɗai, tsoron Allah shi zai wajabta muku ku gabatar da imani da ayoyin Allah akan ɗan abin duniyan da za a baku don ku sadaukar da gaskiya. Kamar irin yadda kuma in kuka zaɓi wannan ɗan abin duniyan wanda bai taka kara ya karya ba, to wannan dalili ne akan tafiyan tsoron Allah daga cikin zukatanku. Sannan a ƙarshe Allah ce wala talbisul haqqa bil batil, kuma kar ku yadda ku cakuɗa gaskiya da ƙarya, saboda ƙarya daban, gaskiya daban. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nasi faman ittaqa shubuhati faqad istabra'a lidinihi wa 'irdihi wa man waqa'a fi shubuhati. Menene ma'anan waqa'a fil haram? Ha ya zai fada ne ko? Yawwa, da gangan ne na tambaye ku. Ma'anansa shine sayaqa'u fil haram, zai fada cikin haram, saboda shubha ba haram bace kai tsaye. Shi yasa a gaba shi fassara mana, shi ya ce misalin shi kan ra'i yar'a hawla al-hima, ay hawla la fil hima, lakin yushaku. In ya kare da abin da ke kan iyakar, ina zai shiga? Yawwa, to duk wanda yake kan shubha, to in bai hankali ba, ran da ya lalabi shubhar ya rasa, to haramun zai cacibo. Amma halal ita ba ta da shubha, a bayyane take, kamar yadda haka haramun shi ma a bayyane yake. To ba sa haɗuwa, ba a cakuɗa wani da wani, ba sa gamuwa. Shi yasa Allah ya hana Banu Isra'il malamansu, ya ce wala talbisul haqqa bil batili, wannan gaskiya ne, wannan ƙarya ne, to kar ku yi mujamala, ku ɗauko gaskiya ku ɗauko ƙarya, shi a ce a ai duka ɗaya ne. A kamar misalin masu kira zuwa ga wahdatul adiyan ko a zo a gamu duka addinai duka ɗaya ne. Washe gaji an ce maka wai ai da musulmai da krista ai duka Allah ɗaya suke bauta ma. Wallahi ƙarya ne, ba Allah ɗaya suke bauta ba. Musulmi ya ce Allah ɗaya ne, krista ya ce Allah uku ne, kuma ka ce ɗaya suke? Ba ɗaya suke ba. Kuma ya za ka yi ka ce a duk a zo a cakuɗu a gani da musulmi da bayahude da krista da ɗan bori da duk a gamu a yi tafiya ɗaya? Ba zai yi ba. Da ɓarawo da mai kaya ba za su bi hanya ɗaya ba, ba zai yi ba. Kuma ba yanda za a yi maka dawon garin masara da na shinkafa da na wake da na alkama da na riɗi, duk a gama a yi dake, a yi gari ɗaya, a yi dawo ɗaya, kuma a wallahi ba za ka ci ba, ba zai ciyu ba. Ko ba ka bane? Don haka gaskiya tana nan gaskiyanta, ƙarya kuma ƙarya ce, to ba su haɗuwa. Wala talbisul haqqa bil batili, kar ku cakuɗa gaskiya da ƙarya. Wa taktumul haqqa, she ku ɓoye gaskiyar, don dama asalin cakuɗa gaskiya da ƙaryar, gaskiyar ce ba a so a sani, gaskiyar ce ba a so a gani, to she a haɗa ta da ƙarya. Allah ce kar ku yi haka. Wa taktumul haqqa, ku ɓoye ita gaskiya, wa antum ta'lamun, alhali kuma kun san da gaskiya da ƙarya ba su haɗuwa. Sannan wa aqimus salata, ku tsayar da sallah a bayyane da kuma a ɓoye. Wa atuz zakata, ku bayar da zakka ga waɗanda suka cancanta da ita. Shine ma'anan wa atuz zakata, ku bayar da zakka bayan kun cire ta, to ku bayar da ita ga waɗanda suka cancanta da ita. Allah ya ambaci masarif na zakka guda takwas a cikin Alƙur'ani: innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum, har zuwa ƙarshe ko. To in ka cire zakka, kakka yi son rai, Kakkai son rai irin zakkar da mutane ke yi a yanzu. Malam, ka cire zama komai cikin zakkarka, sai dai ka zo kai layin kutare, kai layin guragu, kai layin makafi, sai ka nemo katta ka ba su bulallai. Ana rabon dala ɗari ɗari kuma ana zabga ma mutane duka. Wannan ba rabon zakka bane, ba rabon zakka bane wannan. In ka mai albarka, gobe shi ma zai ba wani. Shi yasa in kun cire zakka za ku bayar, to ku wadatar. Eh, ku wadatar. Ba dole bane shi kowa ya samu. A samu mutum biyu kirki waɗanda kaga masu ƙwazo ne amma ba su da shi. Sai kai wani, naga kana da ƙoƙari amma jari ne baka da shi, to karɓi ga wannan cikin zakka, je ka ja jari. Eh, amma fa ka sani baɗi fa ba zan baka ba. Don me? Dan yayi zuciya, ya adana, yayi tattale. In Allah ya ma neman albarka, kamun baɗi ba za ka gan shi a bakin ƙofar gidanka ba. Sai dai har yanzu ka ji shi ma ya ba wani daga cikin dangi, ko ba haka bane? Amma kai shekara 20 maciya zakkanka mutane guda ne, ba sa sake, kullun su ne. Mutum na da matsalar buhun shinkafa a gidan shi, ka ba shi zakkar jaka, ko don Allah matsala ka ƙara mai ko magance mai ita ne kai? Don na mahaukaci ne za a yi ko? Da ya tsinta dala 9 ya ce, to wa zai cike dalar? Ya ce Allah ba zai ɗauka ba, shi an ciki. To haka ne ita zakka asalinta wata abu ce da Allah ya farlanta tsakanin musulmi don yaƙi da talauci, kuma ba tare da masu bayarwan sun ji a jikinsu ba, don ba cikin nasu suka bayar ba, cikin na Allah suka bayar. To shi yasa ma'anan wa'atu zakata, ku bayar da zakka ai ga waɗanda suka cancanci ta, sune mustahiqiha. Sannan warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'i, ai ku yi sallah tare da masu yin sallah. In kuka aikata haka tare da yin imani da manzannin Allah da kuma ayoyinsa, to kun haɗa tsakanin aiki na bayyane da kuma aiki na ɓoye. Haka kun haɗa tsakanin tsarkake aiki ga Ubangiji al-ma'bud, sannan kuma da kyautatawa zuwa ga bayinsa, shine ta hanyar zakka da kuka bayar. Haka kun haɗa tsakanin al'ibadat alqalbiyya wal badaniyya, kun haɗa aiki ibada na zuciya, ita ce sallah, da kuma ibada ta gangar jiki, shine bayar da zakka. Faɗan Allah da ya ce warka'u ma'ar raki'in, ku yi sallah tare da masu yin sallah, wannan yana nuna mana umurni falalan yin sallah a cikin me? A cikin jama'a. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallar mutum a cikin jama'a ta fi sallarsa shi kaɗai a gidansa ko a cikin wurin kasuwancinsa ko a ofis kinsa da daraja sama da 27 ko? Don haka warka'u ma'ar raki'in na nuna mana wajabcin yin sallah ko umurnin yin sallan a cikin jama'a, ba mutum ya riƙa yin sallah shi kadai ba. Sannan kuma ishara zuwa ga ruku'i da Allah ya yi da ya ce warka'u ma'ar raki'in, wannan yana nuna cewar shi ruku'i rukuni ne daga cikin rukunan sallah. Domin in aka abbara sallah da ruku'i, wannan yana nuna cewar ruku'i rukuni ne daga ita sallah. Ma'ana duk lokacin da za a ambaci abu, to shi aka ambace shi da wani juz'i, wani yanki daga wannan, daga aikin. Muna fahimta ko? To wannan yana nuna cewar shi wannan abin da aka ambata rukuni ne cikin wannan aiki. Haka maimakon Allah ya ce sallu ma'al musallin, shi ce warka'u, sai ya ta'biri da me? Da ruku'i, amma yana nufin sallah. To me yake so ya ganar da mu? Shine muhimmancin ruku'i a cikin sallah, cewar shi ruku'in rukuni ne daga cikin rukunin sallah. Lokaci yayi, aya ta 43 kenan ko? Insha Allah gobe shi mu tashi kan aya ta 44, ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakuran da muka yi kuma Allah ya gafarta mana. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين.
برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل اللهم الجنة هي دارنا وقرارنا، ولا تسلط علينا بذنوب.